A gobe ne za a fafata wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Villarreal da misalin ƙarfe 5:30 na rana. Sai dai an tattauna da masu horar da ƙungiyoyin guda biyu, inda kowanne ya ba wa 'yan jarida amsa daidai da tunanin shi game da wasan. Ga amsoshin da suka ja hankali da suka bayar a cikin wasan da za a buga na gobe. An tambayi Hansi Flick cewa me zai ce game da wasan. Sai Hansi Flick ya ce wasa ne da zai bada wahala. Villarreal su ne na uku da suka fi zura ƙwallo a La Liga. Mun yi nazari akan komai na wasan, ta nan muka ƙara fahimtar cewa akwai abubuwa da yawa da muka gaza samu a wasan Monaco. Duk da mun yi rashin nasara a wasan a ƙarshe, amma kuma mun samu abubuwa masu kyau. Za mu yi ƙoƙarin ganin mun gyara su a wasan domin ci gaba da samun nasara da hazaƙa cikin ƙwarewa. Shi kuma Marcelino da aka tambaye shi game da wasan, Marcelino mai hoyar da Villarreal ya ce wasa ne da kowace ƙungiya za ta so ta buga. Buga wasa da Barca abu ne mai kyau, ba ga 'yan kallo kaɗai ba, har da 'yan wasa ma haka. Sai aka tambayi Marcelino cewa Barcelona ta yi rashin nasara ga Monaco, me za ka ce? Sai Marcelino ya ce, ba na so na yi batu akan lamarin da ya baƙanta wa abokan karawan mu rai. Jiya sun yi rashin nasara a wani yanayi na wasa da yakan faru a ƙwallo daga fara wasa, amma sun buga wasa yadda ya kamata akan ƙungiya mai karkiya. Shi kuma Hansi Flick aka tambaye shi, shin ka tattauna da Ter Stegen sannan kuma ka faɗa masa ya gyara salon raba ƙwallon shi da ya yi? Hansi Flick ya ce, ina jin cewa ɗaya daga cikin ƙwarewar Marc ter Stegen shine raba ƙwallo yayin da ake buga ta, kuma wannan shine salon wasanmu. Wataƙila ya yi kuskure a wasan Monaco, amma kowa yana yin kuskure a yi. Dukkanmu muna kuskure saboda mutane ne mu kuma 'yan adam. Sai aka tambayi Marcelino cewa akan fin Barcelona samun hutu, ko mai zaka ce? Marcelino ya ce ba haka aka so ba, amma na tabbatar da sun fi mu kyau. Mu ma mun so mu buga gasar zakarar nahiyar Turai a satin nan, amma hakan bai yiwu ba. Muna fatan mu kasance a cikin ƙungiyar da za ta wakilci Spain a gasar Europe nan gaba. Sai aka tambayi Flick me zai ce akan yiwuwar buga wasan Pedri da Casado. Hansi Flick ya nisa gami da cewa na yi imanin cewa Pedri da Casado za su buga wasa tare a wasan Villarreal na gobe. Garau suke, saboda haka kawai ne suna ƙara ƙoƙarin murmurewa ne ta hanya ta musamman da muka basu, amma za su buga wasa. Aka tambayi Marcelino saboda rauni na 'yan wasan Barca, shin Barca da ƙarfi kuwa? Marcelino ya murmusa gami da nisawa sannan ya ce, ba za mu jefar da batun cewa Barca tana da 'yan wasa da ba za su buga wasa ba saboda rauni, amma suna da 'yan wasa da za su iya buga lambobi da yawa kuma sun saba bugawa, kuma suna da kayan aiki, sannan suna da 'yan wasa da kuma haɗin kai da fahimtar juna wanda ke ba su damar canja fasalin wasa. Sai aka tambayi Marcelino to me zai ce akan Lamine Yamal duba da yanda ɗan wasan ya kama da wuta. Marcelino ya nisa ya ce Lamine Yamal ka iya buga zamani, amma hakan yana da tasiri da abubuwa da dama. Sai aka tambayi Flick akan ɗaukar horon da Gavi da Frenkie suke yi. Sai Hansi Flick ya ce Gavi da Frenkie a satin nan ba sa cikin tsarinmu. 'Yan wasanmu takwas ba za su iya buga mana wasa ba, sai muka mai da hankali akan waɗanda za su iya buga mana wasa. Frenkie yana ƙara murmurewa sosai, saboda haka ne muke matuƙar kula da shi da Gavi. Sai aka tambayi Marcelino, baka yi nasara akan Barcelona a gida ba tun 2007. Marcelino ya ce eh, tabbas kakar wasanni 15 kenan, amma iya tsawon abu da ya ɗauka don faruwa shine yake nuna iya kusantar faruwa abin. Kakar wasan da ta wuce ai mun yi nasara a gidan Barca da ci 5-3. Sai aka tambayi Flick akan Eric Garcia, shin me zai ce akan ɗan wasan duba da shi ya samu jan kati a wasan Monaco? Hansi Flick ya ce na yi imani da Eric, na yarda da shi akan yanayin da ya tsinci kanshi. A ƙarshe dai idan kana wasa dole ne ka duba ka ga meye mafi a'ala ga ƙungiya, kuma a haka har yanzu ina masa kallon lamba 6 ne ko 5 ma. Hansi Flick ya karkare da ya kamata UEFA da FIFA su ɗauki matakin kare 'yan wasa. Dukkanmu muna son kallon ƙwallo, amma idan kana son wasa mai kyau da nagarta dole ne a rage yawan wasanni saboda sun yi wa 'yan wasan yawa, shi sa ake yawan samun rauni. 'Yan amana, a yayin da muke tunkarar wannan wasa, kada ku manta Hansi Flick bai taɓa haɗuwa da Villarreal ba, amma Barca ta yi rashin nasara har gidanta a hannun wannan mai horarwar da ci 5-3 a kakar wasan da ta wuce, idan za ku iya tunawa ƙarƙashin Xavi. Shin kuna ganin Hansi Flick zai yi wani kataɓus a gidansu mai nasara a kan shi duba da yanayin wasannin da muke bugawa a ƙarƙashinsa kamar dai ko da yaushe? 'Yan amana, a huta lafiya. Sai an ku.